Masu kallo da sauraro, barkanmu sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da muke kawo muku shirin Zauren Matasa. Shirin da muke duba rayuwar matasa, burukansu, ƙalubale da irin yadda suke taka rawa a rayuwarsu. Domin kuwa matasa su ne jigon gobe kuma su ne manyan gobe. Kuma a yau muna tare da ɗaya daga cikin manyan-manyan content creator, wato Sir Jamil, kuma Director of Media na Voice of Youth Ambassador. Barkanka da shigowa shirin na Zauren Matasa.
Barka.
To, da fari za mu so mu san ɗan takaitaccen tarihinka.
Daga farko dai sunana Muhammad Jamilu, a wanda aka sani da Sir Jamil. An haife ni ne a garin Sokoto, a wani local government da ake cewa Wurno Local Government. A ƙauyen Wurno Local Government, wani gari, ƙaramin gari da ake kira Acida. So ni asalin haifaffen wannan gari ne, na rayu a garuruwa da dama, amma kusan in ce inda na tashi shine jihar Kano. Nan na yi wasu karatuttukan daga cikin karatuna, kuma nake rayuwa a jihar Kano har yanzu. Kusan ce rayuwar dai gida biyu ne, da can Kano ɗin da Sokoto ɗin.
Sosai.
To duka yanzu kuma nake rayuwa ta zan ce dai tunda mu content creators ne, ba zancen a ce ana zaune gari ɗaya, ana nan ana ko ina zai iya kawo.
Ana nan, So kai dai content creator ne kuma sannan director media na Voice of Youth Ambassador. So wanne kake son fara shiga ciki tukunna?
To.
Content creation?
Gaskiya content yana gaban komai ni a gurina. So za ki iya fara da content ɗin in kina so, in kuma kin fara dai duka dai duk inda kika da dai duk
So masha Allah. Da fari ma dai, menene ma'anar wato shafukan sada zumunta?
So shafukan sada zumunta a gurin mu Hausawa kenan. Ya danganta da kowane Bahaushe, ko kuma in ce kowane mutum, mu a gurin mu Hausawa, kowa da irin yadda yake ɗauka shafukan sada zumunta.
Sosai.
Akwai wanda ya ɗauki shafukan sada zumunta a matsayin gurare na nishaɗi da ba da ban dariya. Akwai wanda ya ɗauka ma guri ne na raddi akan masifa. Akwai wanda ya ɗauke shi a matsayin gurin da zai zo ya haɗa faɗa. Akwai wanda kuma ya ɗauke shi masana'anta. So depend on yadda ka ɗauke shi, duk yadda ka ɗauke shi haka yake shi shafukan sada zumunta kenan, tun daga kan Facebook ɗin, TikTok ɗin, Instagram ɗin da sauran abubuwa. To duk yadda ka ɗauke shi haka zai kasance maka. In ka ɗauke shi masana'anta ne, za ka yi sana'a a gurin ne. In ka ɗauke shi gurin shiririta ne, za ka zo ka yi shiriritanka kuma ba abin da za ka samu ka tafi.
Sosai. To wace rawa ne shafukan sada zumunta ke takawa a rayuwar matasa?
Ai kusan in ce yanzu rayuwar gabaki ɗaya ta koma akan shafukan sada zumunta.
Sosai.
Tun daga kan misali karatu. Za ki ga wa'azuzzukan malamai, sometimes za ki ga wa'azuzzukan malamai, yawanci za ki ga malamai a nan dai yanzu muke samun wasu abubuwa.
Sosai. Yawancin komai ma yana kan intanet. Ko me za ka duba. Yawanci kuma ana yawan yin ma content a kansu.
Sosai. So za ki ga ga kasuwanci ana yi a social media yanzu. Ga malamai na Ahlus sunna da sauran abubuwa dai. Sannan sai abubuwa da dama dai, za ki ga yawanci abubuwan gabaki ɗaya na rayuwa komai ya koma nan. So don haka komai za ka iya yin sa a social media. Daga kan kasuwanci, haɗa aure, neman ilimi. Ke sallah ce kawai ba a yi social media yanzu, amma komai ana yi yanzu. So don haka tana taka irin kowace rawa, kowace irin rawa tana iya takawa a cikin rayuwarka. It depend on amma yanda ka ɗauka. In ka ji za ta iya takawa a rayuwarka, za ta iya takawa. In ka ɗauke ta gurin shiririta, kamar yadda na gaya miki, za ta kasance ma kawai gurin shiririta ne, ka zo ka shiririta ka tafi.
So in aka yi ta ɓangaren kasuwanci, shin kai me za ka faɗa game da ta ɓangaren kasuwanci a shafukan sada zumunta?
Eh to, masana'anta ce mai zaman kanta shafukan sada zumunta, musamman ma TikTok. Za ki ga ana siya ana siyarwa. Mu da ke gani a misali yanzu mu a gurin mu a matsayin content creator yanzu a misali, za ki ga muna tallata mutane da yawa kasuwanci kuma suna making da wannan tallata musu ɗin da muke a misali. Kamar yanzu a misali kai ne kana sayar da, misali a bashi kana sayar da filaye. So at least kana sayar da filaye ne a cikin Kano. A misali wanda yake Abuja yana so ya sayi fili a Kano, bai san kowa a Kano ba, amma ya gani a media an sa hoton fili ko kuma an sa ga lamba ga mene, to kin ga hanya ce mafi sauƙi ko kuma mai sauƙi gurin tallata hajojin kasuwanci. So ɓangaren kasuwanci gaskiya tana da rawa mai matuƙar girma da take takawa. Tana da rawa mai matuƙar girma da take takawa a ɓangaren kasuwanci. Kuma da take da kowane ɓangare tana da rawar da take takawa, amma dai yana ɗaya daga cikin rawar da take takawa mafi girma da ƙarfi ɓangaren kasuwanci kenan. Shi ne wannan.
So I went through your content na TikTok. Amma kai like waɗansu irin content ne ka fi da mayar da hankali a kai? Shin comedy ne, faɗakarwa, siyasa, rayuwa ko kuma mene?
Eh to, na dai comedy a baya.
Amma yanzu ni kwata kwata bana comedy ba. Yake ga da abu ni kawai na yi ne. A misali, zan ɗauko majority ma yawanci abubuwan da nake yi, mahaifiyata ce take rubuta min content ɗin. Za ki ga ina motivation ne wani lokacin in ka shiga yanayi kaza.
So kamar kana da goyon baya kenan tun a gida ma.
Ina da support sosai. In dai har kika daga lokacin da muka baranta da mahaifiyata, a ɓangaren da muka baranta, in kika duba ki ga na ɗan shiriri ta. So dama ni matashi ne ai.
Sosai, sosai, ya ko ƙunshi sosai.
So da Haka a matsayin matashi dole za ka ɗan yi wani mistake wanda iyaye za su ga bai dace ba ko kuma bai wannan mutum nan ne muke ɗan samun matsala. Amma bayan wannan ina da support a gurin mahaifiyata ɗari bisa ɗari, tana son abin da nake yi sosai ma kuwa. Abin da na fi mayar da hankali a kansa kuma shine kaman za ki ga motivation, rayuwar talaka yake kasancewa, saboda da na fi yin wannan. To da ke in kana kai content creator ne, kana buƙatar canji kowane lokaci. Ba zai kai ta kawo mutane abu kala ɗaya ba, za su gaji. Da haka za ka canja ka kawo wani abu, in ka kawo wani abu ka canja ka kawo wani abu. So na faɗan akan rayuwar talakawa, ga yadda rayuwar talaka take, ga yadda mai kuɗi yake mu'amalantar talaka, ga yadda mai kuɗi ya kamata ya mu'amalantar talaka. Ala kulli halin dai ko da yaushe muna bakin ƙoƙarin mu ne mu ga mun wayar mutane kai akan wasu abubuwa.
Okay. So menene ya fara jan ra'ayinka ma ka fara content creation?
Kai, abubuwan fa da yawa.
Ya lissafowa?
Kai, ni ina ga fa ko na ɓatawa a ɓangaren industry, zan ce abin da danganci harkar ɗaukaka, irin harkar fina-finai da sauran. Ina ga almost na kai shekarar rayuwata kusan 7 zuwa 10 zan ce na ɓata a ciki. Tun ina ɗan haka. Ni na tashi da abin ne kawai. A za ki ga kowa irin ya tashi da ni ina so in zama kaza ne. Ni kawai tun da na tashi dama tun farko ni ina sha'awar in ga na zama jarumin fina-finai ne, kin gane?
Sosai.
So kin gane? Da iya damar da kake da ka ɗaukaka duniya ta san ka shine ka je a saka a fim. Sai Allah ya buɗa mana mu kuma mu da muke da talent ɗin, gashi mu marubuta ne, mu cameramen, muna iya ɗauka, muna iya editing, muna iya rubutu, amma kuma duk ba dama a hannunmu. Kin gane? Sai Allah ya kawo wannan dama ta TikTok. Kai za ka ɗauki kayanka, kai za ka directing kayanka, kai za ka editing kayanka, kai za ka sa kayanka sanda kake so ka saka da yanda kake so ka saka. To sai Allah ya buɗa mana, sai muka samu dama. Kin gane? Sai muka samu dama. To dama gaskiya ni dai ganin nake an haife ni da san wannan abin a raina ne gaskiya. Dama can ni ina so in gani kawai a ce gashi nan ni jarumin fim ne yau, gashi na zama ina tafiya a hanya ana cewa "Ah, ga wani nan."
Amma har yanzu kana da burin ko kuma yaƙinin shiga fim?
Eh, ƙara shiga ko shiga?
To gaba ɗaya ƙara shiga.
Eh, a yanzu haka ni film actor ne mana. Ni jarumin fim ne yanzu haka. Ni jarumin fim ne yanzu haka mana. So sai dai kawai zaki ce yana da yakinin faɗaɗa abun na Kannywood.
Na Kannywood.
Ni yanzu haka jarumin fim ne ni mana. Yanzu haka in kai casting ina aikin ka zan je mana. Me zai hana in je?
Sosai.
Me ake buƙata a gurin jarumin fim wanda ban da shi?
Babu.
In acting din da ake so.
Tun ga content ɗinka da ma duk sun duniya sosai.
Kina gani, yawwa, kina gani tun daga wataƙila ma akwai jaruman fim ɗin da motsin mu ya fi nasu, kawai dai ba mu dama ba ne. Da za a ba mu dama da mun ba da mamaki wallahi. Wallahi da za a ba mu dama da mun ba da mamaki. Kawai daman ce dai ba a ba mu ba. Amma damar tana nan zuwa insha Allah.
Insha Allah. To wani bidiyo ne ko kuma content ɗinka ya fi da tasiri kuma ya fi burge mutane?
Content ɗin da ya fi burge mutane, content ɗina kamar abin da danganci harkar gwagwarmaya ɗin nan gaskiya yana daga cikin abin da ke burge mutane. Kusan in ce content ɗina ma yana da engagement sosai gaskiya. Kowane content nake zaki ga, saboda ni ina kallon me mutane na suke so sai in kawo musu ne. Kin gane? Ina kallon menene abin da mutane na suka fi so. Tunda kowa da kalan engagement ɗinsa zaki ga. Wani zaki ga 'yan shekara 12 ne suke shekara 18 ne, wani 25, wani tunda ai kana da analytics wanda za su nuna maka 'yan shekara kaza sun fi son, sun fi kallon bidiyon ka. To sai ka kalli wannan 'yan shekara kaza ɗin menene abin da zai fi jan hankalin su. Ni engagement ɗina ina da matasa sosai. Shi kuma matashi me ya fi so yanzu? Wani abin da kike tunani zai fi ɗaukar hankalin matashi?
Aka zo kan gwagwarmaya da soyayya.
Yawwa, exactly. To ni 'yan shekara 25, 18 ne suka fi kallo na. So don haka ɓangaren da suka fi mai duk wani ɗan shekara 15, 18 zuwa 25 za ki ga in dai ba mai da hankalinsa akan karatu ko business ba, to yana kan soyayya ne. Kuma ko da yana yin duka waɗannan biyun ma, karatun da business, to yana ɓangaren soyayya. Don haka to sai ka yi amfani da wannan damar, yanayin yanda analytics ɗinka ya nuna maka 'yan shekara sha kaza sun fi, suka kawo asalin abin da su 'yan shekara sha kaza ɗin nan za su ji daɗin su kuma za su kalla idan ka musu. So wannan shi ne.
To yanzu a ganin ka me kake ganin wato matsalar matasa masu shigowa harkar content creation ɗin?
Sauri. Sauri ne matsalar su.
Za ka ce sauri.
Duk wanda ya shigo so yake yau ya shigo yau ya samu followers 100,000 ko 200,000. Ganin suke kamar mu da muka ɗan tara 'yan followers ɗin, ko da mu ma namu da to ga mu nan dai muna nema ne har yanzu. Ganin suke kamar rana ɗaya muka tara namu ɗin.
Na gane. Dole sai kana da haƙuri.
Aiki muke haka. Wallahi azim. Aiki muke Tukuru kafin mu tara waɗannan followers ɗin. Kuma duk da haka akwai risk da yawa wanda yau za ka gama tara followers ɗin, wani sai ya kai miliyan 1 ko 800,000 wanda ya fi ka buƙata account ɗin ya zo ya ɗauka ya tafi.
Ta yaya?
Ana hacking sosai.
Hacking?
Mhm. Za su sace account ɗin. So abin da yake damun matasan mu gaskiya, wanda suke shigowa yanzu, wanda suke dan baya bayan mu, zamu ci zance suna da sauri ne, ba su haƙuri. Kai kana ce kai haƙuri. Akwai lokacin da mu tasawa ba sa tafiya, mu sa suke tafiya, mu sa suke, kuma haka muke tasawa din har san da Allah ya sa muka sa kuma suka tafi. Kin gani?
Na gane.
Har san da Allah ya sa. To haƙuri ne ba sa iya yi, to sauri ne yake musu yawa. Wannan shine ɗaya daga cikin matsalolin su.
To a matsayinka na wanda ke da tasiri a social media da content creation gaba ɗaya, me za ka ce game da amfanin social media wajen wayar da kan matasa?
Akwai wani abu da matasa ba su gane ba har yanzu. Kamar yanzu akwai yankuna da suke dan da kalubalen tsaro haka, suna fuskantar kalubale na tsaro. Wallahi kai da garinku ba zaman lafiya, ba tsaro mai kyau, ba titina mai kyau, kafa kyamara kai rawa a cikin kyamara a matsayin mace ko namiji, ko ka hau waka, ba naka bane. Ka tashi tsaye ka tsinana wa jihar ka wani abu ko local government ɗinka wani abu. At least hanya ce Allah ya kawo maka mai sauki. Waɗanda muka wakilta su je su yi ainihin abin da ya kamata su yi ba sa yi, to mu sai mu yi. Yanzu a misali, yau ka zo, yau babu ruwa a ƙauyenku, babu wutan NEPA, kawai sai ka tashi tsaye, kana da followers 10,000, ka kafa kyamara. Ai minti nawa ne ka kafa? To suna nawa da kaza, daga local government kaza a jihar kaza, ƙauyen mu gari kaza muna fuskantar matsala kaza, dan Allah gwamnati ta kawo mana ɗauki, a lokaci kaza ma kaza ya faru ka. Wallahi azim baka san iya wanda zai kalli wannan bidiyon ba a cikin ƙasa.
Sosai kuma baka san ina zai je.
Mafita za ta samu.
Sosai.
Amma kai ka zo kawai ka sa waka, kai ta bin waka, kai ta hawa waka, kai ta me amfanin hawa waka? Me za ka ƙara da shi bayan ma zunubi da za ka iya samu? Amma at least akalla ya kasance ko kana hawa wakan ko kana irin waɗannan din, ya kasance ka sirka ka ɗauko wani abu wanda yake damun jihar ka, ko wataƙila an cire. A misali, akwai wasu gurare, akwai wani abu da ya taɓa faruwa, wani dan yaro matashi ne ya zo a ƙauyen su, irin asibitin ƙauyen su ta dan samu matsala, ya zo yi bidiyo akan asibitin ƙauyen. Wallahi an ba da kwangilar gyara asibitin ƙauyen, gyarawa ne ba a yi ba. Idan bidiyon idan gwamnan jihar ya sa aka nemi wanda aka ba kwangila, kai ba an baka an ce ka je kai kaza kai kaza ba? Ce eh an bani. Me yasa ba kai ba? Wallahi da ɗan gashi da kaza kaza kaza. To ya ba da umarni zuwa lokaci kaza an gama aikin wannan asibitin, kuma an yi. Waye ya kawo maslaha? Tare da ikon Allah, sannan kuma da shi din dai, shi da ya bakin kokarinsa akan ya ga an samu fita akan wannan abun. Ya yi bidiyon kuma gwamnan jihar ya gani, kuma ya turo, kuma an gyara asibitin. Ai ya fi dan majalisar yankin amfani.
Sosai.
Ko? To don haka kana daman da zaka ɗauko kyamaranka ka ajiye a gabanka, kar ka zagi kowa, kar ka tozarta kowa, amma ka faɗi asalin matsalanka. Wallahi Allah zai duba, inda har da kyakkyawar zuciya kai, sai ya tura inda za a samu magani, sai a samu magani.
Yanzu idan mutum yana son shiga content creation, yana buƙatar training ko kuma dole sai kana da ilimi kafin za ka iya fara content creation?
Eh to, akwai buƙatan ilimin, amma mafi yawanci gaskiya mutane ba.
Harkar mene, maybe a ce ta gefen editing?
Eh, abin yanzu a misali, abin yanzu ya zama ruwan dare fa. Baka kana buƙatar ilimi gaskiya kafin ka zama content creator na asali. Kin gane? Akwai asalin content creators din, akwai wanda yanzu yana da followers 100,000, wallahi bai cancanci ya samu waɗannan followers din ba. Kawai dai ya samu ne. Akwai wanda yana da followers 3,000, amma ya cancanci ya samu followers 100,000, amma bai samu ba. Saboda ne mutanen mu suna son shiririta. Da za ka tsaya kamar yadda hankali ka ƙirƙira abu mai kyau, wallahi ba za su kalla ba.
So content creation ya ƙunshi ne akan kai ka dinga shiririta shine ta hanyar da zaka samu followers ko kuma?
Ba ka dinga shiririta ba.
Idan yawancin 'yan TikTok da muke gani, yawancin yanzu ma like kafafen sada zumunta, idan ka fito kai abun alkhairi ko wani abun wa'azi, mutane ba su cika kallo kuma baka cika samun followers ba da likes a lokacin.
Idan
Amma yanzu da ka fito kai wani shiririta, kamar yanzu abubuwan da ke faruwa a TikTok, yawancin shiririta shiririta ne, sai ga suna yawan samun likes. So kafin ka kai wannan matsayin, dole sai ka dinga shiririta nan da kowa ke yi kafin za ka samu matsayi a TikTok?
To, ni dai ba zan ci haka ba, saboda ni ban yi shiririta ba gaskiya kafin in tara. Hasali ma mu duk wanda ya san fuskar mu a wannan kafafen yaɗa zumunta ya san asalin abin da ya tura mu abin alkhairi ne. So ni da content ɗin tallafi nake yi. At least dama ina content ina ɗan yin comedy, ina content ina, so sai kuma nake haɗa da content ɗin irin ga mabuƙaci, sai in haska shi, in haska gidansa, in ce gashi nan, wannan yana cikin yanayi kaza, yana cikin yanayi kaza, dan Allah a samu a taimaka masa, sai a samu mafita. A'a, a haka a haka a haka a haka sai na ga ina da baiwar content ina, dama can ni content creator ne. Sai wannan content ɗin tallafin sai ya ƙoƙarin ya danne min asalin content ɗina na asali.
Sai na fara ɗan sirkawa a hankali hankali. Ɗan ƙalubale na mutane. Wallahi abin da ya hana ni content ɗin tallafi dai yanzu shine ina son babanmu sosai. Kuma wallahi zagan mu ita suke yi mutane. Kin gane? Suna zagi.
Duk kowa da ra'ayinsa, wani zai ce kaza, wani zai ce abu
Wani zai zage ka ma ya ce mai yaudari ne kai. To akan me?
Gaskiya.
Kai da kake dan Allah ya saka hannu a taimakawa mutane.
Kuma kawai dinga nishaɗantar da mutane, ba wai da wani.
So to mun kawo content ɗin tallafin wannan real ne ma, ba wai content muke shiryawa ba, real ne. Zamu zo mu same ka da gidanka in kana buƙatar taimako. Har ya kai ga ma mu mun zama standard wannan ɓangaren, sai dai kawai a kira mu a ce gari kaza, guri kaza, mutane kaza suna buƙatar taimako, da Allah za ku iya zuwa ku nema musu taimako ta hanyar yin bidiyo ku ɗora social media, sai mu zo mu yi. To daga baya kawai abin gaskiya dan fara fita ne ta hanyar zarge-zarge da zage-zage.
In kuma da kai ƙoƙarin kai abu alkhairi, dole akwai wanda sai ya zage.
To wallahi in ba ka kai makura da haƙuri ba, ba za ka iya ba. Mun yi iya wanda muka yi, Allah ya ba mu lada. To daga baya kawai sai dan dawo na fara yin ci gaba da content ɗina na motivation, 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 haka a hankali a hankali ina dan canjawa kaɗan kaɗan, in yi wannan yau, in yi wannan gobe, in yi wannan, har dai zuwa yanzu ina nan dai.
Kawai kana shiga kowane kalan ɓangare ne kai kana content akan, baka da specific content ɗin da kake.
To ai content creator ne, kai makirkiri ne, ai komai za ka yi in dai kai makirkiri ne, baka buƙatar a ce sai ni mawaƙi ne kin ga.
Ɗinka fa, like ta ina kake samun inspirations ɗinka?
Ta kaina da kaina. Ni kaina in na kalli rayuwata a misali, in na kalli rayuwata, menene abin da ya faru a cikin rayuwata, abin in tsaya in yi zaune in shirya content ne akan ita rayuwar tawa. Na sha gwagwarmaya ba. Ina shekara 11, ina shekara na 10 aka ɗauke ni daga gidanmu aka cilla ni wurin bara. Gurin da ba uwa ba uba ba ɗan uwa ba ɗan uwan uba. Ina shekara 10. A lokacin ina ga ban fi wata ɗaya a gurin baran ba. A lokacin ina da ɗan wani ɗabi'a gaskiya, ba na son miyan kuɓewa lokacin ina yaro. Ɗan yi to garin da aka kai ni wani ƙauye ne a Kano. Garin gaskiya kusan in ce duk abincin su kenan. An kai mu ƙarshen damuna, kin san ƙauye ƙarshen damuna kowa da abin da ya noma yake yin amfani. To sai in na ci ina yin amai, sai na damu, sai na kira babu na ce mata dan Allah ina taimaka mu. Wallahi garin nan yunwa za ta kashe ni, ba na iya cin abincin su. Suka ce sun kai ni in nemi karatun Ƙur'ani, na ce gaskiya ba zan iya ba. Suka ce wallahi sai na zauna. Haka dai ɗan gallazawa da ake, ana wahalar da yara a makarantar allo na fa wani lokacin. Wasu guraren, ba zan ce duka ba, amma a makarantar allo ana fuskantar ƙalubale. To daga nan ina shekara 10 fa na wuce Takawa, na wuce Fansalla, na wuce Kwanar Sarai. Duk wasu ƙauyuka ne a Kano, waɗannan garurukan ƙwaya uku na shafe su a ƙafa tun da asuba. Da na gaji kai gani ne zan mutu to. Na tattara kayana na cusa a baƙin leda na tsere daga makarantar allon, na wuce Takawa, na wuce Fansalla, na wuce Kwanar Sarai, na zo Kwanar Dawaki da ɗan buhuna a hannu ban da naira ɗaya. Duk wanda ya kai duk a gidanmu kowa gani na yana dawo, kuma wallahi ɗan shekara 10 ne a lokacin. So gaskiya kusan in ce bayan waɗannan a ƙara ɗauka na a cilla nan. Kin ga na yi makaranta sai ba a Kwantagora. Na yi makarantar boko a Kwantagora, wani makaranta na shi ana ce da shi UBE. UBE na yi makaranta a Kwantagora, sannan da 'yan sauran garuruka dai. Na sha gwagwarmaya dai gaskiya ta rayuwa. Da abubuwa da irin na karɓi sofa. Kin san sofa?
Kuma yanzu gashi ya zama lafiya.
Ah, Allah alhamdulillah. Ai kina ganin kin san alhamdulillah. So ko rayuwa na kalla dama, ko rayuwa na kalla normally zan iya rubuta content akan rayuwa na. So bari na yi rayuwa da mutane da yawa, na yi rayuwa a jihohi da yawa da sauran mutane masu ɗaukaka wasu, kin gane? So don haka content ɗin kaina da kaina nakan samu komai da nake buƙata a kaina, ba sai na nemo wani ba.
To yanzu shafukan sada zumunta shin yana ga in ce kamar ɓata tarbiyyar yara ko kuma abu ne wanda ke taimakan yara?
Sosai yana ɓatawa sosai. Akwai wanda fa shi ba abin da yake sai ɓata tarbiyyar ma.
Sosai. Don yawancin content yanzu da muke gani, yawanci yau ka ga abu mai kyau, gobe jibi ka ga wani abu da bai kamata ba.
Akwai wanda kawai ya zo ya ɓata tarbiyya ne. Akwai wanda ya zo ya fitsara.
Kuma yanzu gashi yawanci kowane yaro yana riƙe da waya, har yaro ɗan shekara 10, 9, 5 ma, no ban da 5, a ce 9, duk suna da waya a hannu kuma gaba ɗaya suna da wannan kafafen sada zumunta.
Za ka same shi da waya. To su yanzu idan sun ɓata, yanzu su da suka zo a misali wanda suke zuwa gurin ɓata tarbiyya. Kina ji na? Ai wasu sun yadda a cikin sa yaƙini a cikin su cewa dole sai ka yi, sai ka lalace ne sannan zaka, sai ka yi abun banza ko ka yi fitsara ne zaka samu mabiya ko za a kalli abin da kake yi. Kin gani? Yanzu bari in kafa miki misali akan wasu matasa ƙwaya biyu. Akwai wani ana ce da shi Salim Top. Akwai wani ana ce da shi Young Alhaji. Young Alhaji yanzu kusan in ce yana daga cikin matasa wanda suka fi kowa followers a arewacin Najeriya da like. Karatun Ƙur'ani yake yi. Salim Top yana nan, in kika kalla ya fi kowa zuwa viral a TikTok, a Facebook. Ina ga har 'yan kuɗin ma ya fi kowa zuwa viral a Facebook. Ana kalla ɗin kuma karatun Ƙur'ani yake yi. So kai waye ya saka maka shashancin jin cewa ranka dole sai kai abin banza ne za a kalle ka ko za ka ɗaukaka?
In ka ɗauka ma kwana 2, kwana 3 ne ta tafi. Yanzu ina yin iskan da suka zo suka iskancin a da, suna ina yanzu? Ba sa nan. To me na cewa dole sai ka kaucewa hanya har hanyar Allah tukuna sannan za a san ka? To wanda suke zuwa suke yin fitsarin suna ganin kamar dole sai sun bi ta hanyar ne tukuna sannan za su ɗaukaka. Kuma wallahi ba hanya ba ce. Wallahi ko ka ɗaukaka, ka ba kanka ɗan lokaci kankani, za ka sauko, za a manta da tarihin. Suna nan da yawa ai. Ina faɗa, su wanda suke bibiyan midiyan sun san masu fitsarin a da, kuma sun san an gansu a da, kuma an kalle su a da, kuma su duba su gani, ana kallon su yanzu? Ba za a kalle su, kuma wallahi ba za a ƙara kallon su ba. Sun gama tarihi, sun tafi, sun tafi, sun tafi kenan. Ba riba kenan. To me ya amfanin ka ce za ka zo wai ka kawo fitsara, ka ɓata tarbiyyar wani, ka cuci kanka, ka cuci iyayenka, ka cuci wanda ya kalla, ka cuci tarbiyyan shi yaron da ya kalla lalace, ka cuci iyayensa kuma. Biyu babu kenan. Ba duniya ba lahira.
Yanzu idan za ka zaɓi abu ɗaya da za ka canza a harkar content creation a Najeriya, mene ne zai kasance?
Idan zan canja
Abu ɗaya a like content creation a Najeriya baki ɗaya.
Irin a bani dama a ci ina dama a hannuna gashi zan sa a daina kaza ko kuma in canza abu kaza.
Yes.
Ta ija. Kai.
Suna da yawa.
Ni fa da a ce ma za a bani dama, akwai wanda yawa zan cire su daga TikTok in hana su duka.
Oh, ba ma hana content ɗin ba, cire su.
Ba Gaba ki ɗaya cire su zan yi daga TikTok ɗin duka da za a bani dama. Suna nan da yawa. Kin gani?
Na gane.
Abu na farko, duk a rayuwata ba abin da na tsana, ba abin da na tsana irin ka dinga ɗaukar kanka kana kai matakin da ka dinga siffanta kanka da Ubangiji.
Kuma akwai masu haka.
Kin gane? Akwai suna nan da yawa. Akwai masu siffanta kansu da Ubangiji. Ubangiji ne kawai ya isa. Ubangiji ne kawai ya kai, kai ba kowa ba ne, dan adam ne.
Sosai.
Da za ka dinga siffanta kanka da Ubangiji, ka dinga jin cewa kai ka fi ƙarfin kai mu'amala da kowa. Ka dinga ji a ranka cewa kamar kai ka bawa kanka ɗaukaka, ɗaukakan hannunka take, sanda ka so za ka ɗora wanda kake so, sanda ka so za ka sauke wanda ka so. Ba zai yi ba. Wallahi irin waɗannan da ina dama zan cire su. Wallahi zan cire su. Me amfanin girman ka? Ka ɗauki girman ka ka ɗora wa kanka? Mun san ka fa kafin ka fara ɗin. Muka zo muka fara, ka zo ka fara ɗin. Me ɗan bambanci da ke tsakanina da abin da ya kamata ma mutane su fahimta. Wallahi al'azim, akwai wanda na zo, akwai lokacin da account ina da mabiya 12,000, akwai wanda suna da 200,000. Wallahi yanzu na wuce su. Kuma ina tunanin in ba wani ikon Allah ba listin mun ba wallahi. Kuma sun wulaƙanta ni. Wulaƙanci ya shiga tsakanina da su yanzu. Kuma da zan taimaka musu in janyo su in content da su suna so. Kuma wallahi ba abin da zan in janyo su. Wallahi sai na janyo su kuma sai na taimaka musu in ban mutu ba. Duk wanda ya wulaƙanta ni a rayuwa, ai suna ji na kuma suna gani na. Duk wanda ya wulaƙanta ni a rayuwa, kana gani na, kana gani na, wallahi sai na taimaka maka. Na rantsi da Allah, in dai ka san ka wulaƙanta ni, in dai na tuna a raina, sai na taimaka maka ni kuma. Wallahi sai na yi maka alkhairin da haka mutu ba za ka manta da shi ba. Suna nan, suna nan, sun sani wanda suka wulaƙanta mu. So gaskiya da akwai abin da zan canja nake za a bani dama in canza, zan cire masu siffanta kansu da Ubangiji ta hanyar ji a ransu cewa sun fi kowa, ɗaukakan hannunsu yake, za su yi mu'amala da wanda suke so, su wulaƙanta wanda suke so. Sai kuma yan iska masu zage-zage kenan. Ka kafa kyamara ka zagi mutum, ka zagi iyayensa, ka zagi mahaifansa. Su ma waɗannan zan cire su. Inda dama ma in daddatse su duka.
Masha Allah. Masu kallo, da wannan za mu tafi ɗan hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗora. Ina 'yan kwalisa masu son ado. Shirin kwalliyar zamani shine da muke bayyana muku yadda 'yan kwalisa ke yin kwalliyar ta zamani, inda muke fayyace muku dabaru daban-daban kama daga yin kamshi, sa kaya da kwalliya. Ku ci gaba da kasancewa da mu da ƙarfe 5:30 na kowace yammacin Litinin da kuma maimacinsa daga ƙarfe 2 na ranar Talata. Tozali TV, idon ku a ko'ina. To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Idan yanzu ake kasancewa da mu, ana kallon shirin Zauren Matasa. To Mr. Jamil dai, da farko mun yi maganar content creation, ina son san ta yaya ka tsunduma ka tsinci kanka a ƙungiyar nan ta Voice of Youth Ambassador da content creation.
Eh to, Voice of Youth Ambassadors dai ƙungiya ce mai zaman kanta wacce take tura murya waɗanda ba su da murya inda za a ji murya. Muryar marasa murya kenan.
Ta yaya kenan?
A misali, a matsayinka na matashi na ƙasa, kana da 'yancin da za ka fito ka yi magana akan abin da ke faruwa a cikin ƙasarka. To jaddada wannan 'yancin shine ake ce muryar matasa kenan. Kin gane? Abin da ya kawo ni cikin wannan ƙungiyar kuma shine duba da yadda nake son gwagwarmaya gaskiya. Ni ɗan jihar Sokoto ne. Sai dai a ce ba na rayuwa a can, amma ni ɗan jihar Sokoto ne. Akwai abubuwa da dama da suke so samun rai.
A yanzu mene ne manufar wannan ƙungiyar?
Manufar wannan ƙungiyar a taƙaice shine Fito da abubuwan da suka ɓuya wa waɗanda za su gani su ɗauki mataki in su gani. Kin gani? Manufar Voice of Youth shine kana da daman da za ka fito ka yi magana a matsayinka na matashi na ƙasa, a jaddada maka wannan 'yancin naka kenan. Akwai abubuwa mabambanta. Yanzu a misali kamar ni, ai ni ɗaya daga cikin members ne na Voice of Youth a misali. Ni ne kusan in ce director media ma, national director media, ni ne director media na ƙasa gabaki ɗaya. Ƙungiya ce wadda ba iya Arewa take ba. Tana Najeriya ne gabaki ɗaya. Ina damar da yanzu idan na je Zamfara na ga wani abu wanda bai kamata ba an yi, zan yi challenging gwamnatin Zamfara gabaki ɗaya. A matsayina director media na Voice of Youth. In ce na ga an yi kaza da ya kamata a yi kaza kuma ba a yi kaza a gurin ba, me yasa? Ba fa ni nake tambayawa kaina ba, ina tambayawa asalin mutanen jihar ne. Kin ga ina da yawu da duk kowace jiha ta Najeriya kenan. Kowace jiha a Najeriya ina da da zan Yawwa, akan sauran al'umma.
akan sauran al'umma.
Zan wakilce su in yi magana. To wakilci kenan. Mu wakilan matasa ne. Kin gane? Za mu wakilci matasa, za mu wakilci al'ummar Najeriya, za mu wakilci wanda ba su da murya, mu zama muryar su, mu yi magana domin a ji kukansu.
To ta yaya kuke amfani da kafar sada zumunta wajen isar da saƙonninku ga matasa?
Muna amfani da hanyoyi daban-daban.
Kamar su?
A misali, kamar kwanakin baya, zan kafa miki misali da kaina, na fito na wata magana. Na ce na yi alawadai da matasan Zamfara wanda tun daga kan mai followers 10,000 har zuwa sama duk na yi alawadai da su. Saboda me? Saboda kuna da followers 10,000, 20,000, 100,000. Ana cikin tashin hankali a yankunan ku. Ana cikin tashin hankali a yankunan ku. Ba ku fito kuka nuna kuka ce ga garinmu na cikin yanayi kaza ba. Bayan wannan zai iya canza sauya wani abu. Ba ku yi ba. A lokacin da na yi amfani gaskiya da kalamai na hikima waɗanda za ka sa wa matasan confidence a cikin ransu. Da suka musu confidence, kuma in Allah ya yarda, ina gaya miki da ikon Allah, ba a kwana 3 ba sai da duk wani wanda yake da account da ya kai 10,000 a Zamfara ya fito ya bidiyo akan matsalar jihar su. Kin gane?
Na gane.
Sun samu confidence sosai. To muna ƙara matasa confidence 100% akan su fito su yi magana akan abin da ya kamata su yi magana. Tare da hannun su da su yi rashin kunya ko zagi ko ɓatanci ko sharri a gurin gwamnati ba.
Shin tun da aka fara Voice of Youth ɗin nan, kamar mutum ya fito ya faɗi abin da ke damun shi, idan a ce bad governance ne, ta'addanci a wani gari ya faru ba, shine amfanin kamar wannan ƙungiyar taku.
Da sauran wayar da kan matasa akan abubuwa da dama.
Yawa sosai. So kun taɓa fuskantar wani ƙalubale daga gwamnati ko kuma daga jama'a tun da kuka fara fitowa kuna magana akan freedom da sauran abubuwa?
Ai ƙungiya tana da 'yanci tunda ƙungiya ce babba mai rijista kuma. Yau mu mun san iya limit, yau mun san iya inda matsayin mu yake a ƙungiya. Ka san iya a matsayin ka na ɗan ƙungiya, to kaza kake da damar yi fa, in kai kaza ka tsallake iya abin da in wani abu ya same ka ƙungiya za ta iya tsaya maka. Sai za a matsayin na ɗan ƙungiya. Ai ba za a zo a kama ni akan rashin gaskiya ba akan na magana akan wani abu ƙungiya ta zuba mun ido. Babu. Akwai manya-manyan mutane a cikin ƙungiyar. Akwai manya-manyan mutane da zan faɗa miki su na manya-manyan mutane a Najeriya da suke cikin wannan ƙungiyar da za ki sha mamaki. So ƙungiya ce mai zaman mai babbar ƙungiya wacce ina gaya miki fa ta wuce lissafin mutane fa. Voice of Youth babbar ƙungiya ce sosai. Don haka ƙalubale dole za a fuskanci ƙalubale, amma ba irin wanda kike tunani ba fa. Muna da cikakken 'yanci a matsayin mu na ƙungiya, daga iya inda ƙungiya ta shimfiɗa mana, muna da da za mu yi kaza, muna da kuma za mu bi wannan sharuɗan nata. In muka tsallake kuma da abin da ya same mu, abu ya zama abin kai da kai kenan, ba ƙungiya ba.
To wace shawara za ka ba wa matasa akan cewa su fito su ƙwatan ma wato jihar su 'yanci?
Abin da muke yi kenan kullum. Ka fito, ka fito ka yi magana akan abin da ke damun jiharka. Jiharka jiharka ce, iyayenka suna ciki, 'yan uwanka suna ciki. Idan har baka fito kai yaƙi a gurin 'yan uwanka ba, ba za ka yi wa yaƙi.
A nan muka kawo ƙarshen shirinmu na Zauren Matasa. Kuma ku ci gaba da kasancewa tare da mu a duk ranar Juma'a na kowane mako. A koda yaushe sunana Khadija Mahmud Ilu, a madadin abokan aiki kamar wanda ya saka mana na'ura Baba Quality da kuma wanda zai tace shirin Rabi'u Nasir, muke muku fatan mu tare da ku a wani mako idan Allah ya kai mu.